To waɗannan hadisai da muka ji su, mun ɗan ji su a dunkule ko? To bari mu ji fa'idojin da suke cikinsu. Fil ahadith al-madhkurati dalilun ala mashru'iyyati salati ila sutra. Waɗannan hadisai sun nuna mana yadda a musulunci aka shar'anta cewa idan za ka yi sallah ka sa sutura. Abin da ake nufi da sutura shine duk abin da mutum zai sa wanda yake da tudu, sawa'un siriri ne ko mai kauri, mai faɗi ne ko mara faɗi, a gine yake ko ajiye shi aka yi. An fahimta? Ko da za a iya ɗaga shi inda ya tsaya a lokacin da za a yi sallar shi kenan. Kuma wannan abun ko da ɗan adam ne, za ka yi sallah sai ka ce wani zauna a nan ka mun sutura, ka sa ɗanka ya zauna. Kai matarka ma kana iya cewa ki zauna da Allah banda a daina kauɗi zan yi sallah, sai ta jira ka. Amma ki juya ta baya. Kaga in tana so ta ɓata maka sallah, ana cikin ta ta maka gwalo, ai za ka rama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah alhali na Aisha tana gabansa, so babu laifi. An gane ko? Malamai inda suka aka yi magana na saɓani shine idan ta gitta ta wuce, amma in dai a zaune take kai sallah ita kuma tana zaune, wannan shi ba zai zama laifi ba. Gittawa shine inda matsalar take. Sa'an nan kuma ba a sa sutura na abin da zai iya gangarawa ya tafi. Kamar zai mutu ya sa ƙwallo sai iska ta ɗauke ƙwallon, wannan ba sutura ba ce. Ko mutum ya ajiye yaro wanda yaron zai tashi ya tafi wasansa. An fahimta? Ko ya sa sanda. Ko kuma mutum ya sa sanda, irin sandar da daga baya za ta faɗi. An gane ko? Duk wannan ba a sa shi a matsayin sutura. Hikimar da take cikin sanya sutura idan za a yi sallah shine saboda kada mai sallah ya shagaltu da abin da ke bayan suturar, sai zama suturar tunda ana ajiye ta ne a daidai gaban inda za ka yi sujada, don ka hankalinka sai zama ya tsaya daga kan nan zuwa inda kake. A madadin ka yi haka kana kallon waje abin da yake faruwa. Kai mai sallah suturar za ta taimake ka ta cewa kar ganinka ya wuce iya inda suturar take. Sannan tana taimakon wanda shi kuma ba a sallar yake ba, shi kuma kar ya zo ya gitta ta gabanka. An fahimta? Kaga tana da amfani duka biyu kenan. Tana da amfani ga mai sallah, tana da amfani kuma ga shi wanda zai wuce ta gaban mai sallah. Menene hukuncin? Sannan sutura kuma fa an shar'anta ta ga kowa ne. Idan mace za ta yi sallah za ta sa sutura, idan namiji zai yi sallah zai sa sutura, idan za a yi sallar jam'i liman zai sa sutura, idan za ka yi sallah kai kadai za ka sa sutura, idan za a yi sallar farilla za a sa sutura, idan za a yi sallah ta nafila ma za a sa sutura, idan matafiyi zai yi sallah zai sa sutura, idan mai zaman gida. Don haka kowa in dai sallah za ka yi to ana buƙatar sutura. An fahimta? Wanda baya buƙatar sutura shine mai sallar janaza, shi kuma gawar ita ce suturarsa. An gane ko? Malamai jumhur suka ce sutura sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi amma ba wajibi ba. Al-imam an-Nawawi ya faɗa cikin al-Majmu', as-sunnatu lil musalli an yakuna bayna yadayhi sutratun min jidarin aw sariyatin aw ghayrihima wa yadnu minha. Shi abin da yake sunna shine mutum ya sanya sutura a gabansa, sai zama ba wajibi ba ne. Haka Ibn Rushd ya faɗa a cikin al-Bidayatu, Bidayatul Mujtahid. Wattafaqa al-ulama bi ajma'ihim ala istihbab as-sutrati bayna al-musalli wal qibla. Malamai jumhur da suka ce sutura sunna ce ba wajibi ba, suka ce dalilin su shine hadisin da Abu Dawud ya ruwaito daga Al-Fadl ibn al-Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana muna ƙauye, fa salla fi sahara laysa bainahu laysa baina yadayhi sutura, sai ya salla abinsa a fili bai sa sutura ba.
Wannan ne yasa malamai jumhur sai suka ce ya nuna cewa ba wajibi ba ne. An gane ko? Al-Imamul Bahuti ya ce walaisa zalika bi wajib, sutura ba wajibi ba ne, sai dai ka ce mustahabbi ne ko sunna. Wannan shine a wurin al'aimatul arba'a dukansu. Kuna jin wannan da kyau? Fa'ida ta huɗu ita ce waɗansu malamai suka ce a'a, sutura wajibi ne, sutura ba sunna ba ne kaɗai, ba mustahabbi ba ne kaɗai, wajibi ne. Cikin waɗannan malamai har da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin Sifatu Salah da kuma cikin Tamamul Minna da cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, duk inda ya magana akan waɗannan hadisai sai ya daɗa jaddada cewa jama'a, sutura fa wajibi ne, sutura ba sunna bace. Shi yasa ya ce a cikin Sifatu Salah wa yajibu an yusalliya ila sutura, a cikin Mukhtasaru Sifatu Salah, wa yajib, wajibi ne, an yusalliya ila sutura, idan mutum zai sallah ya sa sutura. La farqa fi dhalika bainal masjidi wa ghairihi, ba bambanci tsakanin ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci. An fahimta? Sai ya ce saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tusalli illa ila sutura, kada ka yarda ka yi sallah sai dai akwai sutura a gabanka. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, kar ka yadda ka bar wani ya wuce ta gabanka idan kana sallah. Fa in aba, idan ya ƙi yarda ya ce sai ya bi ta gabanka kuma akwai sutura, faltuqatilhu, to ka yaƙe shi, fa inna ma'ahul qarin, to wannan tare da shaidan ɗinsa yake kenan. An fahimta? Shi yasa shi Albani sai ya raddi akan waɗanda suka ce mustahabbin ne a cikin Tamamul Minna, ce alqawlu bil istihbabi yunafi al-amra bis sutrati fi iddati ahadith, cewa wai sutura mustahabbi ne, ai ya saba da hadisai da yawa. Zakara al-muallifu ahadaha, daga cikin hadisan da shi kansa Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna ya kawo, ai akwai guda ɗaya ma wanda yake nuna wajibin ne. Wa fi ba'dha an-nahyu an salati ila ghairi sutura, a cikin waɗansu hadisan akwai waɗanda suka hana yin sallah idan babu sutura. Wa bi hadha tarajjama lahu Ibn Khuzaima, shi yasa Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa haka ya kira, ya ce wato babin hanin sallah idan babu sutura. An gane ko? Kuma ga hadisin nan wanda Imamu Muslim ya ruwaito daga Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusalli illa ila sutura, kar ka yadda kai sallah sai da sutura. In dai akwai hadisi ya inganta haka, ai kaga dole a hakura. To haka sutura menene? Wajibi ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai sallah sai da sutura, to lalle ko kar kai sallah sai da sutura. Idan ko ya ce kar kai sai da sutura, ya nuna cewa yi da sutura kuma menene? Wajibi ne. Da ya ce kar kai sai da sutura, barin sutura da gangan kuma menene? Haramun ne. Kenan sai ya zama hadisin wancan idan ya inganta cewa na Alfadl ibn al-Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ba tare da ya sa sutura ba, sai ka fassara shi akan bai samu ba ne, ko ka fassara shi akan kamar yadda muka ce in babu kenan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ko kuma ka ce hadisin da wancan mutaqaddim wannan ko mutaakhir, idan wani ya zo hadisi daga baya sai wani ya zo a bayansa, hukuncinsu sun bambanta, ya nuna na biyun ya canza hukuncin na baya kenan, don haka wannan ya soke wancan. An fahimta? Don haka jama'a, duk wanda zai sallah ya sa sutura.